Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Yau zan gabatar da wani taro ne da aka gudanar a jami'ar jihar Kaduna, wato Kaduna State University da a taƙaice ake kira KASU, a ranar Asabar 26 ga watan 11 shekara ta 2022. Al'ummar garin Zango, wato cikin garin Zangon Kataf da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf a nan jihar Kaduna, suka gudanar da wannan taro domin tattauna akan ko dangane da batutuwan da ke ciwa al'ummar tuwo a ƙwarya. Abubuwan nan sun shafi haɗin kai tsakanin al'ummar cikin garin Zango da kuma waɗanda ba al'ummar cikin garin Zango ba, a taƙaice kamar Hausawa ko Musulmai da kuma Katafawa abokan zamanmu. Domin an kawo tarihi dangane da daɗaɗɗiyar dangantaka ko zumunta da ke tsakanin musulman cikin gari da kuma waɗanda ba musulmai ba da ke zaune a yankuna daban-daban da ke kewaye da cikin garin Zango. Sannan an yi batu, an kawo batun taɓarɓarewar tarbiyya ga matasanmu da sauran al'umma ko sauran mutane dai ɗaiɗaiku na cikin gari, amma musamman yadda aka ga taɓarɓarewar tarbiyya ta yi ƙamari a cikin matasanmu, an tattauna a kai sosai. Sannan da taɓarɓarewar ilimi, a haƙiƙa masana da dama, shehunan malamai sun tattauna a kan batun taɓarɓarewar harkar ilimi a cikin garin Zangon Kataf. An kawo batun tsaro, an tattauna akan batun tsaro kamar yadda ya kamata, da sauran abubuwa da suka shafi tattalin arziki, a yanda batun sana'o'i da makamantansu suke neman gagaran kundila a cikin garin Zangon Kataf, garin da aka sani da arziki da kuma ƙoƙarin neman na ka da makamantansu. A sha kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ثم أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم.
Na gajiya. Ya aiki?
Hakika muna gabatar da godiyanmu ga Ubangiji.
Kwana biyu.
Ni ma sai ina ganin kamar muna cikin zangon ne.
Ka ji ni kuma wai Aminu. Abubakar.
Zango ta haɗu. Wannan ita ce kuma tarbiyyar mu.
TJ.
Kuma ba zan yanke ba, shi Prof gashi.
Ce za ka yi tasowa?
‘Yata ta ciki na.
Minti ɗaya kawai.
Kwanan nan shi ya taimaka mata wajen kare project ɗinta na masters.
A, ok.
Tana fitowa tana kira ne kuma tana kiran. Kaga wannan al'amari ne mai kyau, al'amari ne mai kyau. Kuma babban damuwan ni a Zango, babban damuwan rashin tarbiyya na yaran Zango shine damuwa, shi ne bakin ciki. Kamar rasa inda za mu fuskanci wannan abu. Gashi karatuttuka ana yi, da an kira sallah ko ina masallatayya ba wani matsala, za a je a yi sallah. To amma fa yaran mu sun fi ƙarfin mu. To ina mafita? Wannan shine gaskiyar magana. Babban abin da za mu yi yaƙi da shi kenan. Domin muddin saɓon Allah ya yawa a waje, to tsinewan Allah kuma zai dawo waje. Wannan shine bi sallah kuna ji. Wannan hakimi kai kana ji, domin kai ne uban kowa, kai Allah zai tambaya. Wajibinka ne ka tashi tsaye daga tarbiyyar yaran Zango ya dawo. Mu tsofaffi mu kusan karewa. Idan na gaba ya ƙare, mai tasowa ya lalace, ina gaban babu. Saboda haka wannan shine babban abin da zan ce kuma ba zan tsawaita ba, ba wani wa'azi zan yi ba. A'a, wani hanya za mu bi tarbiyyar da muka samu wajen iyayenmu ya dawo wajen yaran Zango? Ba sai a ce gidan malam wane, gidan alhaji wane, gidan ko ba haka bane ne? An bato ne na alkhairi ai. In sun sharri ne ai ba za mu so a faɗa ba. Wannan shine gaskiyar magana. To hakimi, wannan nauyin yana wajenka. Kai liman, ku ne gashi nan dai, wani hanya za mu bi wannan lalacewa na yaranmu, sace-sace, me za ka je ka ɗauka a bayan gari? Na taɓa aiko musu saƙo kwana. In ana irin wannan fa, wallahi ba za mu samu nasara ba. Saboda haka wannan taro Allah ya ƙara ma taron albarka, Allah kuma ya haɗa mu a Zango. Domin duk abin da ya shafi Zango sai ka jikin mu na rawa. Ni ɗan nan Imrana Jibril gani huɗu nake da shi. Na fi son Makka da Madina, sai Zango, sai inda nake zaune doka. Wannan shine gaskiyar magana kawai.
To Allah ta taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mun gode malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Da wannan za mu gaici Malam Tanko Iya domin ya zo ya jawabi a madadin mutanen da suka zo daga Abuja, da wanda suka zo daga Lagos, da wanda suka zo daga Kano da sauran garuruwa.